kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na.
Jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
Shirin siyasar mu a yau shiri ne wanda ke habarto muku wasu labarai waɗanda suke misali maudu'i na tattaunawa wanda ya shafi siyasa da kuma tattalin arziki da kuma maganar tsaro da dai sauransu, inda mukan ɗauko ababen da suke faruwa a Najeriya gami da kuma musamman a siyasance, inda a yanzu kan kusan abin da yake faruwa ya zama ababen tattaunawa a shafukan sada zumunta da yanar gizo da ma sauran 'yan Najeriya mazauna ƙasashen wato ƙetare. Tattaunawan ita ce wato kan siyasar Najeriya, musamman wato zaɓukan fidda gwani da jam'iyyar APC mai mulki za ta yi a yau, inda a yanzu haka kusan labarai sun karaɗe ta ko ta ina, amma gama tantance su waɗannan wato waɗanda za su yi zaɓen fidda gwanin nan wanda ake kira delegate a turance. Shirin yakan ba wa 'yan siyasa dama domin shigowa su tallata hajarsu da kuma tattaunawa ta musamman domin mai da martani tare da kuma isar da wani sako ko jawabai irin nasu, inda za mu yi dubi da dai makamantansu game da kuma gayyato mutane daban-daban, masana akan harkokin tsaro da kuma tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Sunana Abdul Fattah Hassan da na saba kasancewa da ku, yau ma kamar kullum ne zan jagoranci shirin. A yau a cikin shirin namu muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda yake shine shugaban wato kamfanin ta Dillaliya, wanda yake kuma mai fashi ne akan al'amuran yau da kullum da kuma sharhi a kansu. Amma kafin zuwa gare shi, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na faɗa muku cewa kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar Dillaliya, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin shirin.
Barka Malam Abdul Fattah, masu sauraro barkanmu dai.
Na. To kamar yadda kuka sani masu kallon mu, a yau ne wato ƙungiya jam'iyyar nan ta mai mulki, wato jam'iyyar nan ta APC, take gudanar da zaɓukan su na fidda gwani. Wato inda zuwa yanzu kusan wato wakilanmu suna kusa da wannan wuri da ake tantance wato waɗannan 'yan masu zaɓen ɗan takara, wato wanda zai yi wa ita jam'iyyar APC takara. A yau ne za su zaɓo shi, inda aka gagara cimma matsaya. Idan ba a manta ba, idan kuna biye da mu, muna ta bibiyar labarukan da suke ta faruwa a ita jam'iyya mai mulki ta APC. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ya yi tafiya wato balaguro zuwa ƙasar Spaniya, mun ji inda ya tara da gwamnoni, ya yi kuma ganawa sirri tare da su, inda yake gaya musu cewar shi ne yake yana da wani a ransa wanda yake so shi da kansa zai zakulo shi, ma'ana a matsayin magajinsa, don haka goyon bayan gwamnoni kawai wato yake so. Wannan magana hakika ya jefa shakku a cikin zukatan su gwamnoni, inda ya ba su da lalube a cikin duhu, wanda dai haka aka yi ta kama can kama nan game da rashin sanin halin da ake ciki. Bayan dawowarsa da kuma ziyarar da ya kai ƙasar Ghana, wanda aka yi wani taro na wato ƙasashen Afirka a can ƙasar Ghana, bayan ya dawo ne ya ƙara shiga wata ganawa sirri tare da su gwamnoni, inda kuma dai abun wankin hula ya kai su kusan dare, inda ba a cimma matsaya ba. Haka dai washe gari aka ci gaba da har zuwa jiya da ake ta tataburza, har a wasu labarai suke ta karaɗe kafafen sada zumunta, har da wasu manyan jaridun ƙasar nan sun ɗauka na cewar Abdullahi Adamu ya zo ya ayyana shi wato shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmad Lawan a matsayin wanda zai riƙe wa ita wannan jam'iyya wato APC, wato jam'iyya mai mulki, wato tutarta, wanda shine zai kuma kara da sauran zakakurai na jam'iyyu daban-daban, kama daga jam'iyyar wato ita jam'iyyar babbar jam'iyyar ta hamayya PDP, wato wanda shi a wato Atiku Abubakar zai ja ragamarta, da kuma NNPP inda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da wasu jam'iyyu wanda wasu ma ha yanzu muna nan muna ta dakon mu jira mu ga yanda za ta kaya.
To idan muka ƙara dubawa dai, har yanzu su jami'anmu suna can, wanda a yanzu labaran da suke zuwa mana cewar suna san cicirindo, an hana 'yan jarida shiga wannan wajen. Wannan kuma sun gaza samun wato a kati, wato wanda za ka makala shi a jikin wanda ake kira da Turanci tag, wato wanda a matsayin cewar kai dan jarida ne. To har yanzu waɗannan ababe ba su zo su ba, amma dai za mu ringa bibiya zuwa yanzu dai mu ji ina aka kwana. Amma dai bisa alamu waɗanda suke ciki suke turo mana labarai, zuwa yanzu dai shirye-shirye yayi nisa, kuma an gama tantance su waɗanda za su wannan kada ƙuri'u, wanda za su zaɓo wanda zai yi takarar shugabancin ƙasa a jam'iyya ta APC. Zuwa da daddare kuma a fara kada ƙuri'u, zuwa ƙarfe 10 ko 6 a bayyana sakamako. To yau za mu yi dubi ne. To bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai ya ɗaura. A yanzu kan a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa tare da shimfiɗin da ne mana saboda mu gane irin abin da ake ciki a kan maudu'in da za mu tattauna. Maudu'in namu shine za mu tattauna ne akan yadda ita jam'iyyar APC daga ƙarshe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba wa su gwamnonin arewacin Najeriya ce su yi haƙuri, za a zabo ɗan takara ne a kudancin ƙasar nan, wanda dai ya kawo ƙarshen tataburzan da ake yi, wanda aka nemi a janye ma wani, duk da aka gagara haƙura, ta kai ga cewar sai an shiga filin daga. To zuwa yanzu maudu'in namu za mu tattauna ne mahangar su, wato hasashen masana masu sharhi akan al'amuran da kullum dangane da shi wannan dan takara da ya fito daga kudancin ƙasar nan. A Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, bayan wani dogon sharhi da kaji na yi da kuma shimfiɗa saboda ya ba mai kallo wato daman gane abin da za mu iya tattaunawa, wala Allah idan muka buɗe layi sun san ta wani gaba za su fara shigowa. Idan ka kalli jam'iyya mai mulki ta APC da irin halin da ta tsinci kanta a cikin wasu 'yan ƙananan lokuta, da kuma irin yadda ake ta murza gashin baki, wasu sun ma an dare jam'iyyar ma, ana ganin cewa wasu sun yi gabar, wasu sun yi yamma, wanda ake ganin cewar jiya tebura da yawa watakila ma sun yi da na sanin zaman su a matsayin tebura, yadda aka ringa zama ba ɗaya ba biyu ba domin tattauna. Me za ka iya cewa dangane da abin da yake faruwa, ababen da suke zama maka a jarida da kuma wanda kake ji a waya?
Malam Abdul Fatah, wato shi Janar Buhari ya ɗauki abin da wasa ne. Ya manta cewa shi yanda ya yi nemi shugabancin ƙasa karo na huɗu a bakin rai bakin fama, waɗansu ba za su nema irinsa ba. Kuma la'alla ya ɗauka har yanzu yana da farin jinin da zai kira mutum kawai ya ce Ga abin da yake so.
ga abin da yake so.
Ko kuma ya ɗauka ko ya bar mulkin kamar yana mulki ne, cewa zai iya tankwasa waɗansu ya ce ga wanda na nuna muku. To su kuma Buhari ya zama musu kamar ciwon ido ne, sai haƙuri su 'yan siyasa. A 'yan siyasa, tun da mulki ya koma hannun sojoji, suna ƙoƙari su dawo su tafiyar da ƙasan bisa turba ta demokradiyya. Suka yi rashin sa'a, sojojin sanda za su mika mulki suka fara bawa ɗaya daga cikinsu, shine Obasanjo. Na biyu shi kuma Obasanjo da bai samu sojan da zai ba mulki ba, sai ya ba wa ƙanin soja. To kaga shi ma dai kaman tamfar a gidan sojan ya tashi. Ana cikin haka kuma sai aka ɗauko aka ba wani mutum wanda shi kuma ya shiga siyasa a sa'a, ya shiga siyasa a sa'a. To yanzu kuma ana cikin haka sai shi Janar Buhari kuma a karo na huɗu ya samu nasara. To shi soja kullum yana gani zai ba da command ne kawai, shi abin da aka san shi da shi ne. Da Turanci suna cewa "obey before complain". Ka yadda yawa, ka yadda kafin ma ka ce kai abin da aka sani bai abin ba. To har yanzu wanda ya shekara 30 da wani abu yana aikin soja, ya zo ya ritaya, to yana gani shi abin da ya saba da shi ne. To kuma yanzu sai ajiye kakinsa na soja, ya shiga babbar riga, ya sa hula ko dai kube ko dai wata iri ko kuma zanna bukar. To kuma ya zo ya samu yan uwansa. To kaga kenan a wannan zai yi abin da ya saba, amma ba zai samu abin da ya saba samu ba. Ba abu ba ne da zai ce a'a, kowa sauka, ni in zaɓa muku mutum. To kafin ya yi tafiya zuwa Ispaniya da kace ya yi magana wanda jaridu suka kawo, suka ce ya ce zai ayyana wanda zai gaje shi.
To kuma la'alla daga can yana jin abin da ke faruwa a gida, sai ake ce mai to fa tuna cewa fa ba demokradiyya ake, ana zaɓe ne, ba wai ana ɗauki ɗora ba ne. Shi kansa inda kawai ɗauki ɗora ne, la'alla da ya gama ma shekarunsu kenan. Don da a wancan lokacin ba karo na farko jama'a suna sanya shugabanci ƙasan, amma kuma da yake ba a bi tsarin demokradiyya ɗin ba, bai samu ba. So a yanzu kenan, ga dukkan alamu cewa ake yi a zo fage a yi kokawa, wanda ya kada to shine zai zama gwarzo. To kaga in haka ne kenan, delegate za su yi amfani kamar yadda suka yi amfani a ɗaya jam'iyyar. Ko me ka kira la'alla taron APC a PDP, za ka ga cewa an zo an jefa ƙuri'a kuma wani ya samu ƙuri'a. To kaga kenan yanzu sun nuna wa Janar Buhari sibil da bakan da shugaban jam'iyya ya yi, an fito an fita kunyarsa, an ce ba haka ba ne, ba za a yi haka ba, kuma ba haka ba ne, kuma ba a yarda a yi haka din ba. Wato wannan lokaci ya kai ga cewa ana gaya Janar Buhari cewa nauyinka da muke ji fa yanzu ka kai mu iya wuya, ba za mu abi nan ba. Kar ka manta da General, kar ka manta da Asiwaju Tinubu kenan. Tinubu dama tun asali da shi da makamantan irin su Rotimi Amaechi sun san cewa ba za a yarda da ɗauki ɗora ba. Hala duk jihar da suka je, bayan sun gaya wa delegate cewa fa gashi gashi, to kuma sun yi meeting na bayan fage da gwamna, sun ce masu to fa kar a yarda a yi saɓanin abin da aka sani. To kaga wannan tasirin wannan da abin da Chibuike Amaechi ya yi da abin da Tinubu ya yi da abin da 'yan kaɗan daga cikinsu suka yi ya nuna cewa a jiya suka aiwatar da wannan magana. Aka ɗan yi ɓadda bami. Ga wanda bai san bami ba, wato bami ma'ana mai ƙarancin wayo. To aka yi ɓadda bami, aka nuna Ahmad Lawal. To kuma don a auna fushinsu da kuma yadda za su karɓi wannan abu, nan take suka nuna wannan abu ba zai yiwu ba, za ta saɓu ba, bindiga a ruwa tana iya harbuwa amma ba za ta saɓu ba. To kenan yanzu aka abinda muke ji a kafofin yaɗa labarai cewa mutane an fidda mutane kamar biyar ko nawa ko biyar, wanda yanzu an san huɗu da na biyar ne ba a san kowa ne ba. To kamar cewa su ne za su zo su nuna jarumtansu, su nuna farin jininsu, su nuna aikin da suka yi, su nuna yaya kawancinsu yake tsakaninsu da inda ake ce ma delegate, a fidda zakara a cikinsu. To in haka ta faru yanzu kenan an yi komi an gama lafiya. To amma me kuma zai biyo baya?
Tofa.
Abin da zai biyo baya shine waɗanda suka yi taurin kai, in mu kaddara bari mu bi su la'alla ɗaya bayan ɗaya ko mu bi mutum biyu cikin su mu gani. Idan Tinubu ne ya ci da delegate, to kaga ya nuna maka cewa ba wai ya ci dan Buhari na so ya ci ba ne. To kaga nan ma akwai magana. La'alla waɗanda zai miƙa zai gode mawa su ne delegate. Delegate su kuma gwamnoni suka ɗauko su, ko ba gane ba? Kenan zai gode ma jama'a, ba zai gode wa Janar Buhari ba. Wayanda suke cewa shi kuma Janar Buhari ya so ya yi ɗauki ɗora, to kaga haka bata samu ba kenan. Idan kuma Chibuike Amaechi ne ya ci zaɓe, to kaga shi Chibuike Amaechi a Rotimi zai shi ma zai gode ma delegate, ya ce to shi ne ya ci. Amin, su suka zaɓe shi kuma har ya ci zaɓe. Sa'annan kuma shi Chibuike Amaechi yana da kaman huluna guda biyu. Wani lokaci yakan sa hulan 'yan Niger Delta domin ya tsinci kansa a can. Sannan kuma sunansa Inyamuri ne, Amaechi, ko ba ka ba? To sa'annan kuma yana da sunan Rotimi. Rotimi kuma an san sunan Yarbawa ne. To kaga shi duk inda ya je zai iya sa hula, ko da ke bai jin Yarbanci.
ɓacewa
Amma dai an ce abin da ya bayi sunan Rotimi, ga bisa binciken da muka yi, shine akwai wani wanda yake ya rubuta littafin literature, ana ce masa Ola Rotimi. A makaranta a sakandare an ce ya kware a kan littafin, kai ka ce shi ya rubuta shi. To abokanansa suke ce masa Rotimi, Rotimi, har kuma ya kamata ma ya sa sunan Rotimi din. Gwanewansa da wannan littafi da sauransu shi ya sa ma je karanci aikin lauya. To ka gansa shi lauya ne. To inda za ka ce a yankuna guda biyu ko kuma yankuna guda uku, Niger Delta, ƙasan Yarbawa da kuma ƙasan Inyamurai, to sai ka ce kamar abin din zai iya zamantowa tsakanin Umahi, a Rotimi Amaechi, sannan shi Bola Ahmed Tinubu.
Biyunsu tsofaffin gwamnoni, ɗaya kuma gwamna mai ci yanzu. To saboda haka wane ne ya aiki? Shin gwamnoni za su goyi bayan gwamna ne da yake ci yanzu? In za su goyi bayan gwamna ne da yake ci yanzu, to kaga kenan sai ka ce ka ba Umahi kenan. In kuma za su nemi a'a, duk mun manta da gwamna mai ci yanzu, yanzu muna neman tsoffin gwamnoni ne, to za ga matsalolin yanzu kaso tsakanin Amaechi ne da shi Bola Ahmed Tinubu kenan. Idan kuma cewa suka yi a'a, a mu zaɓi wani mutum wanda yake bai taɓa yin gwamna ba, kuma shi ya fito yake neman wannan shugabancin ƙasa a wannan lokacin, to kaga a cikin waɗannan mutane hudun da muka sani, saɓanin na biyar ɗin, to kaga babu wanda
Shi ma na biyar ɗin Femi Kayode ne, gwamnan Ekiti.
To kaga shi ma iya taɓa gwamna ko? To kaga kenan dukkan su daka daka shi kaɗaka ne. Daga ɗan uwansu ta daga wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da gwamnonin yanzu, ma'ana shine wanda yake kan karaga, sai kuma wane ne, sai kuma wanda ya taɓa yi ya kuma sauka. To kaga kenan duk daka ɗaka ne shi kaɗaka. Kenan ya nuna a nan ƙasan mataki mataki ake bi. La'alla ka zama ɗan majalisa ko ka zama senator, sa'annan ka dawo ka zama gwamna, sannan kuma ka hari shugaban ƙasa. Ga ka'idan siyasa, ga ka'idan takardu ko kuma kwarewa ta wajen aiki, dukkan su sun cancanta. To amma yanzu abin da za a bi shine, to me ake dubawa? Shi Tinubu ya yi gwamna a jihar Lagos. To sa'an nan kuma ya taimaka Janar Buhari kamar yadda ya faɗa, wanda ko Janar Buhari ya ce ba haka bane, ba za a yadda ba cewa ya taimake shi ne ya zama shugaban ƙasa. Shin yanzu shi Janar Buhari zai kura za ta rama kura aniya ta ne, shi ma goya Bola Tinubu baya? To amma ko ya haka, ka tuna cewa an samu matsaloli. Shi Tinubu kansa zai ce bai so ya bani mulki ba, na dai fi karfinsa ne. Don dama shi tuntuni Tinubu ya yarda ya zaga ya nemi delegate. Ya ɗauki Janar Buhari mutum ne wanda yake ba za ka amanta da shi ba, mutum ne wanda yake hakaka, mutum ne wanda aka san shi da dungu, mutum ne kuma wanda ba a san shi da cika alkawarin da ya ɗauka ba. Wannan shine abin da Tinubu ya ɗauke shi. In ka dubi abin da ya yi a Abeokuta, da yake cewa da ya ba da labarin da ya faru, wanda yake an yi shi a da, amma a matsayinsa na shugaban kasa ba zai so a sake maimaita shi a yanzu ba. To in kuma ka koma wajen shi a Rotimi Amaechi, shi ma akwai waɗansu abubuwa da dama da aka nuna masa. Amma kuma shin yanzu wane ne wanda in ya ci aka kai karansa kotu za ta iya tumɓuke shi? To kaga shi ma wannan wani magana ne. To kaga idan APC tana ƙoƙarin ta duba cewa ya kamata ta ci zaɓen kuma ci na gaskiya, to kuma sai ta duba tsakanin Tinubu da shi Fayemi da shi ko Umahi, domin saboda ɗayansu minista ne, wanda kuma a sabbin dokoki ana yanzu jira a yi fassara, a fassara baki, wato kotun koli ta yi mana fassaran dokan nan a ta 82, wanda ta yi magana akan cewa in kana riƙe da ofis, ma dama ba zaɓen ka aka yi ba, to ya kamata ka sauka. To kaga la'alla in mutum na minista, in yana kwamishina ko ma civil servant ne, permanent secretary. To kaga kenan wannan abun har yanzu saukan Tinubu, a sorry, saukan Amaechi, Chibuike Amaechi, wani abu ne wanda yake ba za ka iya faɗansa a kasuwa a gaban kowa da kowa ba. In ka buɗe shi a gaban jama'a, to akwai masu makaraddi. Shin za a iya zuwa ofis a bincika tun daga ranar da shugaban ƙasa ya musu dinan ƙarshe, ko kuma ya ba su abincin rana na ƙarshe, ya musu adabo, ya ce musu sai wani lokaci kuma Allah sake haɗa fuskokin mu a wata gwamnatin ko wani makamantar irinsu? Shin ya sake zuwa ofis ko bai ba? Shin kuma in bai sake zuwa ofis ba, wa ya miƙa wa? Akwai wani biki, an ga bikinsa da shi da shugaban ƙasa yana musu huɗu ba ƙarshe, amma kuma shin an ga bikinsa kowa ya miƙa permanent secretary ko kuma ya miƙa wani minista? To kaga idan aka yi bincike irin wannan, in har dokan tana nufin ma dama kai ba zaɓaɓɓe ba ne, to wajibi ne ka sauka kafin ka je ka sai fom. To kaga kenan nan ma akwai abin duba in aka ce an zaɓi Chibuike Amaechi. Idan ka koma shinkun wa'annan guda uku ɗin, dukansu daga gwamna mai ci yanzu sai kuma wanda dama baya gwamna, ya taɓa sauka, ya sauka.
Ya sauka.
To kaga kenan wannan. To amma kuma ina labarin cewa shi Janar Muhammadu Buhari an wuce saninsa, ya faɗi inda alƙiblarsa ta dosa, amma kuma gwamnoni masu ci yanzu sun masa tawaye. To kaga kenan aka zaɓi shugabancin, in aka zaɓi shugaba a cikin su, ɗaya a cikin su ya zama shugaba, shin shi ma zai rama ne? Ko kuma ya za a yi?
Shin yana da wani bashi da zai biya Janar Buhari ya ce shi ya taimake na zama gwamna, a sauri na zama shugaban kasa? To kaga babu wannan bashi da zai biya. To shi kuma Janar Buhari ya zai je? Kuma idan kuma Atiku ne misali ya je ci zaɓe, ko da ke muna maganar APC ne, to kenan makarraben Buhari da shi Janar Buhari din ya za su ji? Wane ne baki, wane ne kuma baki kirin a cikinsu? Domin baki kirin shine Atiku, wanda ya nemi shugaban kasa ya rasa, kuma muna da sane, abu ne wanda yake ba sirri ba, 'yan jarida sun ɗauka cewa an yi ƙoƙarin a karya shi a ta tsarin tattalin arziki. An samu kadarorinsa na kamfanoninsa, su ma an jibga musu waɗansu abubuwa wanda yake in ba don yana da ƙarfin arziki ba da zai karye. Kuma shi ɗan siyasa ba a san shi da yafiya ba a irin wannan yanayi. To shin yanda aka dubi abin da ya mallaka aka nemi a karya shi ƙarfi da yaji, shin shi ma kuma zai nemi mutanen Janar Buhari ne ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya yi musu binciken kwakwaf, ya tura karen nan da aka sa suna EFCC da kuma wannan ɗaya karen da ake ce masa ICPC, shin ko zai sake su ne su kuma a matsayin su na zomaye ya je ya kamo, ko kuma zai ba? Tabbas kasan za a yi haka. To idan shin wanne ne ya fi? In kuma wane rawa yaran Janar Buhari waɗanda yake sai ka gansu kafin ka ga Janar Buhari suka taka ma waɗannan 'yan takarar, ya suka yi? Shin sun mutunta su ne ko kuma da ƙarfi suke ganin janar, ko ta fuskacin waɗansu da barbaru? Domin saboda da mulki ya fita, mutum ya dawo ya zama ɗan ƙasa kamar kowa.
Kwarai da gaske.
Yawwa, ko mota uku ba ga suna raka Janar Buhari ba, balle kuma waɗanda suke kewaye da shi. To kaga yanzu nan shi ma abin dubawa ne. Shin wannan demokradiyya za ta kai gaci ko kuma za ta kai ba? Duk waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mun mu duba yanzu magana. Shin za a yi kamar June 12 ne? Ƙarshen ta in abubuwa suka rikirkice. Yanzu in muka dawo wajen Tinubu, Tinubu ya wahala tun da Buhari ya hau, Tinubu yake shirin ya mulki ƙasar nan. Kuma in ka san kamar zamanin Shagari ko kana karanta tarihi, ka san yadda jaridun kudancin Najeriya suke bin wannan gwamnati, duk da tana yi wa talakawa ta taka ta murza, suke tausaya mata, ba su zaginta. To an san wanda ya taka masa birki ya ce kada ku yi, shine Tinubu. Zai ce a'a, kada fa ta bare kowa rasa, saboda haka ni ina neman in zama shugaban kasa, saboda haka ya kamata mu dubi mu kawar da kai ga laifuffukan wannan gwamnati.
To saboda a gina
saboda gobe, saboda domin idan shi Buhari ya kammala cikin zaman lafiya, to tabbas mu ne za mu karɓa mu Yarba. Saboda haka yanzu kar ku za ta bare kowa kuma ya rasa abin da zai samu. To yanzu idan Tinubu ya rasa, Osinbajo ya rasa, wancan ya rasa, yanzu wane ne? To kuma shin yanda muke karantawa a jarida da sauransu, idan Osinbajo ya samu, Tinubu ya rasa, to yanzu ya za a yi kenan? Osinbajo bai da wani haɗari. Shi haɗarinsa shine idan ya samu ɗin. Domin saboda shi Osinbajo ɗan cocin sabon rai ne, wato ma'ana born again kenan, wanda kuma ya fi mai da hankalinsa da basirarsa da hikimarsa da duk ayyukan da zai yi a wajen wannan coci ɗin. Shin idan ya kuma ya Katolika za su ce, ya kuma Anglican za su ce? Kaga kenan a wajen ci shi akwai matsala.
Kwarai.
Sa'annan shi kuma matsalar Tinubu, in shi ya samu zaɓen, in shi ya ci zaɓen, wa zai ɗauka a matsayin mataimakin shugaban kasa?
A matsayin sa na musulmi
daga a matsayin sa na musulmi daga kudancin Najeriya. Domin yanzu idan wanda ba musulmi ba ya ci a cikin jam'iyyar a wannan, a gobe aka nuna mana wanda ya ci jam'iyyar, to dole mafi yawansu, in ma ba dukansu, in ban da shi Bola Ahmed Tinubu din, na ga kusan dukansu ba musulmi ba ne ko?
Eh, shi kaɗai ne musulmi a
Shi kaɗai ne musulmi. To shin in wani ya ci a ciki wanda yake Kirista ne, shi kuma wa zai ɗauko a arewacin Najeriya? Sannan kuma in Atiku ya je ya ɗauko Inyamuri ko kuma ya ɗauko ɗan Niger Delta wanda yake Kirista, ya za a yi kuma?
To nan ma
To kaga kenan nan ma dole ne wani zama ne za mu zauna mu baje abin a faifai, mu masa fiɗar sarkin fawa, domin saboda komi ya fito fili, duk da yake yanzu ba akan wannan muke ba. To kaga duka kaga dole waɗannan matsalolin su tashi.
Kwarai da gaske.
Idan Tinubu ya hau ya karɓa, ya ce to fa in na ɗauki Kiristan arewa yanzu an ɓata tsakani, ba kamar da ba ne yanda aka ɗauki Gawan, yan arewa suka yarda da Gawan a matsayin da na Kirista, ɗan Filato suka goya masa baya. To fa yanzu su kansu jaridun kudun su suka ɓata tsakani da taimakon yammacin duniya.
Gani ina zama ina jiha ɗaya, kamar kai da kake Gombe kana jiha ɗaya da wanda ba musulmi ba, amma kowa na yi wa kowa kallon kallo. Sai dai ku haɗu ku ce kaza. To shin wa zai je ya ɗauko? Shin kuma in zai ɗauko mataimakin nasa, a ina zai ɗauko shi? Idan ya je ya ɗauko daga North East, daga arewa maso gabas, to kaga su Kiristocin ba su da yawa, ko ba gane ba? Za a ce to shi musulmi ne daga ƙasan Yarbawa, kuma ya ɗauko daga abin da suke kira core north. Core north kuma a nan jaridun kudu suke cewa ake da musulmi masu tsatsauran ra'ayi. Wakila ma in za a yaƙe shi, a ce fa ya je ya ɗauko, shi musulmi ne wannan ko bai yi ba, ya je ya ɗauko ɗan Boko Haram, ya kuma ba shi mataimakin shugaba. Kaga nan ma akwai matsala. In kuma ya je ya ɗauko wanda ba musulmi ba, to yanzu ban san wani Kirista ne a arewacin Najeriya wanda yake Kiristocin a musulman arewa suka aminta da shi, suka ɗauke shi a matsayin ɗan uwa wanda in ya samu nasu ya samu. To kaga wannan matsalolin Tinubu kenan da zai fuskanta. To su kuma fa daga ina zai ɗauko? In ya ɗauko daga North East, to in ya ɗauko daga North West, North West inda ta kawo Shagari, ta kawo Umar Yar'adua, ta sake kawo Buhari, to kuma yan North West, a yan North East su kuma za su ce to shin an kawo su sun zo rakiya ne?
Lalle fa.
Idan kuma ya haka, yanzu abin da Atiku zai yi shine ya taho daga North East ya yi kirkiran waɗansu daga North West, ka gane, su su zaɓe shi. Sannan kuma ya danganta ga wa ya ɗauka. Hankali yana nuna cewa la'alla Tinubu ya ɗauko, la'alla Atiku ya ɗauko wani daga North, ai daga Niger Delta, domin su ne suka agaza wa jam'iyyar. Kaga kenan nan ma za a zo a yi buga an buga. Kuma cikin wayannan buga an buga da nake gaya maka, shi ma kuma Kwankwaso zai je kwashi nasa. To kaga kenan yanzu ba za a samu ga waɗansu kuma jam'iyyun.
jam'iyyun
Sa'an nan kuma Peter Obi shi ma zai kwashi nasa a cikin Labour.
Kaga kenan ga SDP ga kuma PRP.
Yawwa, to kaga ƙuri'ar Inyamurai kaga za ta abuna. Kuma sannan PRP ma an ce dan gidan Abiola Kola shi ma ya kawo. Kaga kenan nan ma dai la'alla ban san inda Kola Abiola zai samu ƙuri'unsa mafi yawa ba. Kenan kaga yanzu duk wani wanda zai zama shugaban ƙasa, to 'yan ƙuri'u kalilan zai samu. Iyakaci abin da ake buƙata ya samu waɗansu daga jihohi kaza da kaza da kaza. So abun a murɗe yake, amma yau za ta ba mu rabin ansan da muke nema, tambayan da muke yi. In an ce ina ne alƙiblar demokradiyya ɗin, yau za ta ba mu. Kaga in ta ba mu Atiku yana nan, da wa zai kara? To kaga ba mun san wannan, to abin da kuma za mu nema mu sani na biyu wanda zai ba mu an san inda za mu fuskanta, to wa za su ɗauka masu taimaka musu mataimakin shugaban ƙasa? In Osinbajo ne, shi kuma wa zai ɗauka? In Osinbajo ya zo ya ɗauki musulmi, to wani irin musulmi ya ɗauka misali? Sannan su Catholic da Anglican, wanda su ne mafi yawan Kiristocin Najeriya, suka ba su suke da mafi yawan Kiristocin Najeriya, su kuma za su goya ma baya? Na farko yana da matsala da musulman Yarabawa, yana kuma da matsala da 'yan Katolika, yana da matsala da 'yan Anglican. Sannan su ma 'yan sabon rai ɗin da ake ce 'yan born again, ba kowanne ba ne suka yarda da cocinsa. To ka kenan akwai matsala.
Na'am, to ina ganin kan wannan da ɗaya gaba ɗin bari mu je takaitaccen lokaci, Allah shi don muka dawo shirin sai ɗaura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kana biye da mu, ka ji yadda tattaunawa tamu take kasance tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridan ta Dillaliya, kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki. Da haka za mu je mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ɗaura. Yanzu sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawa ta mu ta ɗauko wato daga shimfiɗa tare da kuma bayyana ababe dalla-dalla game da shi bakon namu Malam Muhammad Ibrahim Gabawa, shugaban kamfanin ta Dillaliya kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum da kuma fashin baki. Ranka da barkanmu da dawowa.
Insha Allah, Malam Abdul Fatah.
Kasancewar a shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dakatar da gwamnonin arewacin Najeriya game da irin abin da ya hango, domin shi hango abin da ya hango ya lallashe su, ya ce masu yi haƙuri, za a zaɓo ɗan takarar daga kudancin ƙasar nan maimakon tulin mutane. Akwai irin su Badaru, irin su Yariman Bakura, irin su Yahaya Bello, duka suna ɗaya daga cikin wanda suka nuna sha'awar su na shiga cikin wannan takara ɗin. To amma dai daga ƙarshe a jiya an hasko shi Yahaya Bello inda ya fice daga wajen taro ɗin da ake yi a ransa a fusace, so wanda hakan bai masa daɗi ba, inda ma aka ji ana cewa wannan ra'ayi ne na gwamnoni, wannan shi ba ra'ayinsa ba ne, don haka da an bar shi ya shiga cikin wannan abu. Sai kuma gashi a jiya muka fara wani tattauna da kai kaman Wato hasashen ka wannan ɗinsa ga baki ɗaya, idan muka ɗauka cewar ita jam'iyyar APC kasance ta ce za ta samu ɗan takaranta ne daga kudancin ƙasar nan, ga Bola Ahmed Tinubu, ga Osinbajo sun fito daga yanki ɗaya, ga Rotimi Amaechi, sannan kuma ga Fani Kayode, sannan kuma ga David Umahi, ya kake kallon al'amarin?
Yanzu bari mu ajiye su dukansu a mu aza su a faifai.
Faifai, na'am.
Yawwa, mu abin. Idan ka ga a ƙasan Inyamurai wani ya fito a siyasa yana neman shugabancin Najeriya, idan shi ba ɗan Anambra ba ne, to yana da matsala ko da a gida. Yawwa, shi ɗan Ebonyi ne shi wannan, ko ba shi gwamnan Ebonyi?
Eh, gwamnan Ebonyi.
To su Inyamurai suna ganin su a matsayin wa'insu wa'inda ba su waye ba. Saboda haka ba Eh, to dai a kasan Ibo wanda ya waye shine wanda yake da dabaran da zai samu kuɗi.
Suna ganin su wasu tsirarru ne.
So wajen da yake da ɗan talauci kuma ake da gaskiya, to su ne ake ga wanda ba su waye ba. Saboda haka Ebonyi da Enugu ana ganin su kamar waɗansu mutane ne wanda ba su waye ba. Saboda haka idan shugabancin Najeriya ake, to tun farko ma ba a zakulo wanda asalin Inyamuran suka ɗauka cewa lalle fa ya kamata shi ya jagoranci abin nan. Mafi yawa dama za a ga mataimakin shugaban kasa ne, wane ne. Kaga ko Senate President da aka tashi ba su, dole dan Anambra aka ɗauko, Chuba Okadigbo kenan. Ko ma mataimakin shugaban kasa da Shagari ya ɗauko, kaga daga Anambra ne. Duk da lokacin da Anambra da Enugu ɗin duka a haɗe suke.
Jiha ɗaya ne.
Kaga kenan wani ya nuna mana ko da a ƙasar Inyamurai yanzu ka je ka rubuta, za a ganin ƙuri'un da Labour Party za ta samu a ƙasar Inyamurai, inda za a tsaye da Omehia, zai fi wanda APC za ta samu. Domin saboda dama kenan ba a in aka kawo gurguwa ta ci na ɗaya a ɓangaren rawa, to inda suka kawo ta sun san ba sun zo su ci wannan lamba su ɗauki kofin rawan ba ne. Don saboda shi dama asalinsa ba daga wannan yanki abin nan ba. Ba yankin da dama aka san su, su ne za su taka rawa rawan kuma abin nan. Na farko samo kuɗi dama, ko da abin da yasa suke ɗauko ɗan Anambra, domin saboda ilimin Bature ya fara zuwa Anambra ne, yankin Anambra. In ka tuna wani fada wanda Papa Roma John Paul ya zo nan ya ayyana shi a matsayin waliyi, Fada Tansi, kaga daga yankin nan ya zo. Ana magani sai da ilimin nan ya zo ta wajen su tukunna, wajen shekara bambancin su akwai kusan shekara 70 ko wani abu nan.
Wai lalle.
Yawa tsakanin su da wani. Akwai lokacin da suke haɗe da mutanen Enugu ɗin, duk da capital ɗin na Enugu, amma a lokacin an ce akwai lokacin da aka yi permanent secretary na ministry daban-daban wajen 26, amma an ce kusan 22 duka 'yan Anambra ne. Ba 'yan waɗanda ma jihar take ganin su ba. To kaga kenan nan. To saboda haka dukkan kuma Inyamurai suke ganin 'yan Anambra din a matsayin wani samfur wanda yake a wannan. Kaga in ka dubi manya-manyan transporters, su Ekene da Lechukwu, su wane ne, dukansu daga Anambra, su Baban Zik. In ka tuna shi Baban Zik yaron Azikiwe ne, ya sorry, Baban Zik yaron uban Ojukwu ne. To a lokacin ma Zik ma yana uban ubansa, lokacin yana yi wa uban Ojukwu yaro, shi ne ma ya kawo shi Zungeru, yake masa waɗansu aikace aikace, a kwashe abubuwa a kai can albashi ma a fitar da su waje ko wani makamantar irinsu, ko kuma a kai su a wajen tura waɗanda sai a miƙa kamfanonin tura. Kaga su sun daɗe. Duk kamfanonin transport manya-manya na Anambra ne, na 'yan Anambra ne. Anambra za a ga akwai waɗansu mutane, wani yanki da ake ce masa Nnewi, su suke da kusan kowane gida, Kowane family akwai miloniya, ko kuma yanzu kan biloniya ake cewa.
Shahararrun 'yan kasuwa. Lalle.
To kaga kenan aka ɗauko ɗan takara ya zama to Inyamuri ne, to kuɗin da za a taimaka masa na siyasa to daga nan ne. To kuma yanzu shi kuma ɗan Anambra da mutum ne mai ji da kansa, ba wai yana ji da kansa ba, kuma bayan ji da kai kuma yana ƙoƙarin ya nema. Domin saboda baya karɓa a wajen wani, yana ganin cewa ka bashi ma yana ga kaman kayi ka maida shi, shi ba kuma ai yana da hannu da kafa da sauransu. Saboda haka gashi su dole ne wa'annan ƙoƙari da sauransu suka samu Nnewi, suka samu wannan garin Onitsha, duk har ya zama na wannan lokacin ana tinƙaho da yake akwai River Niger na wajen. To in ka gina gida sai a ce bulo mili, wato dole na hango teku, na hango kogi daga nan. Saboda haka dole kai gini hawa ɗaya ba za ka hango ruwa ba, biyu ba za ka hango, dole kai uku. Saboda haka kusan ko za ka je kowane titi kaga hawa uku ne.
Wato ka kai yadda za ka hango Niger kenan, River Niger, wannan ruwa da yake gada ɗina. To saboda haka sai zamanta su suke importation, su suke transport, duk wani aiki na kuɗi da sauransu, to daga wajen ya fara. Saboda haka idan aka ɗauko maka mutumin da ba daga wannan yanki ba ne, to kai ka san kaman ba a shirya ba kenan. To kaga kenan Umahi ba shi ba ne wanda zai ga waɗanda suka san wajen za su ce to ko da ma shi ɗin ne aka samu, to ɓatan kai ne, an ɗauko mutumin da bai da ƙarfi ko ba zai samu goyon baya ba. To inda ni ne Atiku, inda an ɗauko shi, sai in ɗauki ko mataimakin shugaban ƙasa sai in ba shi, sai in ba Ibo. To kaga kenan zai samu goyon baya fiye da wani. Sai in ɗauko kuma daga Anambra. To wannan kenan. Idan kuma aka koma wajen Rotimi Amaechi, to shi kuma bai da ƙarfi a wajen 'yan Niger Delta. 'Yan Niger Delta suna ga su 'yan Niger Delta ne, amma kuma shi Rotimi ya fito daga wata kabila da ake ce mata Ikwere. Ikwere kuma su kuma Ibo ne. Asalin su Inyamurai ne. A lokacin da kafin yaƙi a America, wanda yake president na Nigerian Student Union, Igbo Student Union na 'yan Najeriya a America, wani mutum ne da ake ce masa Obi Wali. Obi Wali shi kuma Ikwere ne. Kaga a wancan lokaci kafin yaƙi suna nuna abin nan, suna nuna su abu guda ne. To a lokacin da aka yi yaƙi, aka tashi yaƙi, su Ikwere ba su koma ƙasan Inyamurai ba, domin idan suka je kowa da family ɗinsa, nan ƙauyen kakana ne, nan kaza, sai sai ga kakannin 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 sun zo sun daɗe a wajen. Su ba su karɓu ba a lokacin, su cewa suke su ne Ibo. Saboda haka da yake headquarters su tana Enugu, to kaga su sun shiga rigan Ibo tsundum, babu tafinta tsakaninsu sai dai bambancin laza. Sun shiga abu na. Saboda haka ma lokacin da su Inyamuran ainihin suka gudu suka koma kasansu, sai suka zauna suka kwashe ganima gidajen waɗannan Inyamuran. Har yanzu kaga sun yi Ibo laifi cewa sun je sun kwakwashe waje, sun kwakwashe gidajen, sun kwakwashe wani, har aka sa ma faɗan lokacin soja wanda David Mark ya je jagoranta, amma duk da haka ba su karɓi kayayyakinsu ba. To kaga sai ya zama in ka je wajen su za ga suna nuna ƙiyayya ma Inyamuran, amma fa yaran su guda ɗaya. Da can akwai waɗansu wajaje, wanda ya san Port Harcourt zai san akwai Ruma kusan guda 10 ne ko wani abu kuma fiye da haka, su Ruma Kuru, Ruma Masu, Ruma Dara, Ruma Chakara. To da can Omo ake ce, sai kuma suka juya suka mai da shi Ruma. To kaga kenan akwai matsala tsakanin Ibon gaskiya da Ibon da suke can wa'inda suka kira kansu Ikwere.
Suke kira kansu da
To su kuma fa yaya suke yi, ya suke a wajen su? Suna upland, su suna kan tudu, Ibon tudu, su kuma 'yan tudu ne. To su kuma 'yan Rivers in sun ɗauke su Inyamurai ne, kuma ba 'yan ba nasu ba ne. In ka duba akwai Andoni, ka gane, akwai waɗannan ƙabilu da ake ce musu kamar ƙabilun su matar tsohon shugaban ƙasa.
Abiola?
A tsohon shugaban ƙasa Jonathan.
Ok, nan Jonathan.
To ka gani akwai Kalabari a wajen. Akwai kuma waɗansu da ake ce musu ga sanan su waɗansu asalinsu akwai mahausawa da suka je suka zauna a wajen, su ne ake ce musu Eleme. Domin asalinsu Hausawa ne 'yan Eleme.
Su ma?
Eh, ƙwarai. Na san ma wani gida da in ka je gidan Cindo, har ma nake da na samu wata a gidan nake cewa me ya kawo Cindo ɗin nan? Sai take cewa ai su Cindo ne, wa'anan Cindo shine wanda mata biyar suka biyo shi kuma sai ya zama namiji shi guda ɗaya. To kaga kenan, kaga ai ana kiran wannan yatsa na ƙarshe.
Na'am, eh.
Haka yanzu da ka shiga Eleme ɗin, kamar za ka wuce ka je ka in ka tsaya za ka ga akwai wani gida Cindo family. To kaga su kamar Hausa ne. Idan kuma kai gaba akwai wannan kabilan su Saro-Wiwa ɗin nan da ake ce musu Ogoni.
Ogoni.
To kaga su suna bakin ruwa, su kuma ba Ikwere ba ne. To sannan kuma idan ka zo akwai Kalabari.
Akwai Kalabari tabbas.
To sannan kuma da idan ka matsa, sannan su wannan kabilan su tsohon shugaban kasa ɗin nan, a su ne yanzu suka zama suke da Bayelsa.
Na mutanen Bayelsa.
Yawwa, su kuma wato kaman za ka iya cewa suna da alaƙa da Fulani don saboda yawon da suke yi suna bin ruwa. Za ka ce kuma suna da alaƙa da Yarbawa domin akwai su a Ondo. Su kuma su ne suka yi kaka gida a Bayelsa. Su ana ce musu Ijo. Su suka yi kaka gida a Bayelsa. To kaga su ma har yanzu ba su aminta ba su kuma ɗauki 'yan Ikwere a matsayin 'yan uwansu ba ne.
To kaga idan ka ɗauko Rotimi Amaechi, to kuma sannan idan kai in ka ce Niger Delta gaba ɗaya, aka ce musu Niger Delta, to in ka cire waɗannan kabilu guda uku ko huɗu da abin ɗin da a Bayelsa kuma akwai Andoni, su ma duk gashi yanzu ba su ɗauki shi ɗan suna ganin sa matsayin baƙo ne wanda ya zo ya yi kaka gida a Port. Tunda sa'an da aka yi ita Port Harcourt, akwai Rumo Koro, akwai Rumo Chakara, akwai Rumo Masi, akwai Rumo Dara da sauransu. Amma asali ita Port Harcourt ɗin ba ta ɗauki sunan kowane kabila a wajen ba. Akwai wani Louis Harcourt, shi bature ne. An ce an ya taba kashe, shi ɗan majalisa ne, ya kashe kansa a Birtaniya wata rana. An zarge shi da cin mutuncin yara ƙanana ta fuskacin wani mummunan aiki da ake yi. To shi ya kashe kansa. To sunansa ne aka ce Port, aka ce Louis, shi ne aka ce Port Harcourt. Yawwa, da aka zo aka yi port a wajen, shi ne supervising wani abu. To kaga kenan wannan shi ya ɗan raba rigima. To kaga kenan shi Ikwere ne. To kuma idan muka tsallaka kuma fa muka koma wata jiha ta gefen su wanda ita ma ake kira Niger Delta ɗin, sai a ce maka Cross River da kuma Akwa Ibom. Ita Cross River, a kaga babu kabilan Ikwere a wajen. Sannan kuma Inyamurai suna da matsalolin da suka samu da Inyamurai a lokacin da shalkwata take Enugu. Su ma suna da labarin da za su ba Inyamurai, da za su ba da akan Inyamurai. To kaga su ma Rotimi Amaechi ba dole ba ne ya karbo a wajensu ba. Su yanzu sun zura ido, Atiku zai ɗauki ɗaya daga cikinsu ne. In ka ce Cross Rivers, to Cross Rivers ita wancan ta Ibibio ne, Akwa Ibom, ko ba gane ba? Su Ibibio suke da Akwa Ibom.
Su suke da Akwa Ibom.
Sannan akwai waɗansu da ake cewa Anan, duk da dai yaren Laza ɗin ne ta bambanta su. Ka gane, su ne kamar kusan suka fi kowa yawan local government koma bayan a Kano da Katsina. Su ma suna da local government kusan 32 ko 32 da za a ce maka. To kaga su ma suna da yawa. Su in ka je ka za ka ce a'a, a Ibibio ne da Anan. Sa'annan in ka koma gefe kuma akwai wata kabila wanda da can ta taba samun shugaban Senate a jamhuriya ta biyu, wato da ake ce mata Ogoja. A su waɗannan Ogoja su kuma suna yankin da ake cewa yankin Kalaba. To shi ita kuma yankin Kalaba, ita kuma su mutane ne masu zaman kansu, su kuma sun saba da Ibibiyo ɗin su ma. To kaga kenan abu ne a yamutse, a hargitse, amma dukkaninsu suna da experience da suke da shi da Inyamurai. Inyamurai sun musu mulkin mallaka a wancan lokacin, saɓanin yanda a wannan lokacin ma har Inyamurai na iya nuna yarinya 'yar Kalaba ne ko kuma 'yar Efik. Efik su ne kabilan da tafi girma a Cross Rivers. Su ne ake ce musu Efik. Su ke da wannan, su ne muke ce musu Kalaba. Akwai Kalaba a nan, ana ce musu Kalaba. Sannan akwai Kalabari, su kuma suna Rivers, wanda muka ambata ɗazu. Idan Rotimi Amaechi ya bayyana, su 'yan Rivers ma za su ce to gashi wayannan baƙi sun da suka karɓi mulki sun yi shekara wajen 14 demokradiyyar nan ba su ba mu mulki ba, to ina ga in sun zama shugaban ƙasa? Domin in ka duba, Rotimi Amaechi ya yi, sannan aka samu Omehia ya miƙa, aka miƙa Omehia, aka kwata aka ba Omehia. Omehia shi yake wajen, aka kwata aka ba Rotimi Williams. A shi Rotimi Amaechi, sorry, na ce Rotimi Williams. Sannan shi kuma wa ƙarshen ta aka zo aka sake yanzu wayannan gwamnoni uku ko duk sun zama Ikwere. To kaga su yan wannan kabilan za su ce kaga da suka karɓi gwamna ma sun yi ta miƙa ma 'yan uwansu, ya kuma za mu zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa? In mun zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, ba zai yi amfani ma wa mu ba, zai je ya koma ya ce shi Inyamuri ne dan uwansu.
Dan uwansu.
To sannan muka zo muka ce ga can su kuma wayannan ga Ibibiyo, su ma za su ce a'a, ai shi Rotimi bai da bambanci da Inyamurai.
To za dai su fi ya fi alakantuwa da
Ya fi alakantuwa da abin nan. Saboda haka yanzu idan ya zo neman ƙuri'a zai ce ni faɗan Neja Delta ne. Kuma ba su kuma 'yan Neja Delta za su ce to a'a, wannan fa Inyamuri ne da ya hau. In ya je kuma ƙasan Ibo, gashi kuma matarsa Ibo ce. Kaga shi kuma zai je ce ni fa ga ɗanku ne. To kaga kenan akwai matsala. Idan aka ɗauko Atiku ya ɗauko vice president, daga nan za su ce a'a, Wannan fa ba san mu, wannan fa ɗan Niger Delta ne. Idan ta yi muni zai ce kaza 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 kaza. A geography, ma'ana a ɓangare, shi ba Inyamuri ba ne, amma a jini da tsoka shi Inyamuri.
Inyamuri.
To kaga nan ma shi ma zai samu matsala. To kaga yanzu na nuna maka matsalan Omehia a nan kasan Ibo. Za a ce shi Ibo ne, amma kuma dan bitsami ne a cikin Ibo. Shi kuma wannan za a ce dan Niger Delta ne a zama, amma ba dan kabilan Niger Delta ba ne.
Na'am. To wannan haka yake.
Na ga kamar lokaci na ɗan yawa.
Eh, lalle za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo sai mu daura.
Don ba mu yi magana akan Tinubu ba shi kuma.
Eh, in muka dawo za mu daura.
Insha Allah.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji inda shi Malam Muhammad Ibrahim Gamawa ya ta ƙoƙarin fayyace mana abun filla filla dangane da ɗauko wato ɗan takara da ita jam'iyyar APC ta ce za ta yi daga kudancin ƙasa. Ya ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, inda a yanzu muke ta bayani filla filla kansu da kuma yankin su da kuma alakan su waɗannan 'yan takarkari. Mutum ɗaya daga cikin mutane biyar ɗin da aka wannan ɗinsu ya yi ƙoƙarin domin fito da shi. To amma za mu zo mu kan su Tinubu da Osinbajo kafin kuma shirin ya ci gaba. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka je muka dawo har game da za mu ba ku iya wato mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin don bayyana na ku ra'ayin. A yanzu sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan Na Hausa, ga nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam lokaci yayi da za mu buɗe muku kiran layi ga nan lambar na aka akwatin talabijin ɗinku domin kira ku shigo cikin shirin kai tsaye. Kafin nan, ranka da barka da dawowa.
Yawa, Malam Abdul Fatah.
To ɗazu ka ɗauko wato bayani kuma ka faɗaɗa shi, inda yanzu kusan ya gangaro da mu zuwa kan Bola Ahmed Tinubu da Osinbajo.
To kaga da a wancan lokacin da a ce Janar Buhari da masu ba shi shawara sun san kan siyasa sosai, akwai abubuwan da ya fara wanda bai karasa su ba, kamar jawo pipe na gas ɗin nan zuwa nan. Duk cikin waɗannan mutane, idan wani su ya zama shugaban ƙasa, zai wuya ya cika wannan alkawarin. A cikin waɗanda suka sayi fom ɗin akwai wani wanda ya fito daga ƙaramar ƙabila a can Niger Delta, wanda yake inda shi aka ɗora ma wannan nauyin zai yi wannan abu. To amma kuma kaga yanzu duk waɗannan mutane guda uku waɗanda muka ambata, mafi yawansu sun fito ne daga babbar ɗaya daga cikin manyan ƙabilun Najeriya.
Na bari mu ɗauki kira ko guda ɗaya ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma, da muke tare kuma daga nan?
Kana magana da Aminu Mai Kare daga Kwararrafa Jos.
To mutanen Plateau, barka da shigowa.
Aminu Mai Kare.
To Malam Aminu, menene gudunmawar ka cikin shirin?
Ni maganan da zan bayar, Ubangijin Allah ƙara muku basira.
Amin, muna godiya ya Allah.
Gudunmawa ni zan ma addu'a, sannan wannan babban bako ba ƙaramin fahimtar da mu yake ba. Wallahi Allah ya ƙara masa basira.
Amin ya Allah. To muna godiya.
Domin mu ba mu taɓa sanin a ilimi akwai wannan ƙabilu haka ba. Ubangijin Allah ya ƙara masa basira.
To amin, muna godiya. Na'am.
So kaga da a ce ya fahimci siyasa sosai, da a cikin wannan kabilun akwai wanda na san ya sai fam a cikinsu, wanda daga Bayelsa ne, kuma a Bayelsa ma ƙaramin kabila. To kaga kenan da irin su aka damƙa ma kasan misali, aka fiddo aka yi wa ko delegate suka abin nan misali, to kaga da za su yi wani amfani sosai. Domin idan ka zaɓi, idan arewa ba ta ɗauki shugaba ba kamar yanzu in ka duba tsakanin APC da PDP, ɗaya tana so ta ce mu ne shugabanni, wani ne ubangidanmu ya taimaka zaɓen mu. Kuma yanzu in APC kuma tana ta ce mu ne muka zaɓi shugaba, za mu mai da za mu zama ubangidansa. To me amfani, me riba, me asara a cikin wuraren nan ma kuma ina buƙatar lokaci.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Fata.
Da wa Da wa muke tare kuma daga ina?
Bako, barka da zuwa. Kuna magana da Bashir daga jihar Bauchi.
To muta Malam Bashir, barka da shigowa. Menene gudumar ka a cikin shirin?
To, gudunmawar da zan bayar a nan abu ne wanda za mu ce to gaskiya wannan program din bako yana ƙara fahimtar da mu. Kuma muna ganewa, kuma wannan irin wannan abubuwan bayani yana da kyau. Sabila da kowa ya fuskanci
Assalamu alaikum.
Kabilancin, wannan rikicin kabilancin ya biya dan tsatsaya, kowa ma ya fuskanci abubuwa da yake tafiya. Saboda gaskiya abubuwan yana wayar mana da kai, mu ma muna fahimta, mu muna gane menene siyasan ke tafiya a kai. Kuma wannan maganarsa gaskiya ne. Duk dan arewan yana da kishi, gaskiya ya fito ya zaɓi dan arewa kawai, saboda ga ayyukan alheri wannan mutanen ba ƙarasa mana da su yi ba. Gaskiya in mutane duk dan arewa kawai ya tsaya ya bi mana dan arewa kawai ya zaɓa mana dan arewa.
Lallai fa.
Kawai shine mafita, shawaran da muke bayarwa. Allah ya zaunar mana da ƙasarmu Najeriya lafiya.
To amin, muna godiya.
To kaga yanzu idan za mu sa Tinubu mai masa fiɗa sarkin fawa, sai mu ce to shin asali wannan suna na Tinubu a tarihi ana cewa bare bare ne. A dama an san cewa da wannan ita Madam Tinubu da ta ce ta zauna a yankin Abeokuta da sauransu ta abin nan, wanda daga baya aka ce shi Tinubu ya amshi sunanta ta riƙe shi. To kaga tunda an san ko kaman limancin Lagos ma kaga bare bare ke limanci. Akwai wani family da ake ce musu Liyadi family. A to bare bare ke limanci Lagos har yanzu. Ita Lagos kamar wani bariki ne wanda Yarabawa sai dai su ce ta faɗa yankin su, amma ba wai dan su suka kafa ta ba. Portuguese ne suka kafa ta, suka bata sunan Lagoon. Daga ba kuma da aka ƙwace daga hannun Portuguese ta zama Lagos.
Na'am. To assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Shi Tinubu za a iya cewa mutum ne wanda kamar ya gaji Awolowo, amma da ƙarfin tuwo. A domin saboda su dama a ƙasan Yarbawa, idan wanda ke karatu ya duba wani littafi da aka ce masa The Friday Question, zai ga cewa wato kamar Kirista suna da yawa sosai, yawan gaske a wajen. To amma kuma da yake Awolowo ya mimmiƙa abubuwa a hannun Kiristoci a wannan lokacin, sai zamanto Kiristoci sun rasa karatun boko, a sorry, Musulmai sun rasa karatun boko. Saboda haka yanzu
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Yawa, ni ne daga nan Birnin Kebbi.
To barka da shigowa mutanen Birnin Kebbi, menene gudunmawar ka?
Eh, wato maganar da nake so in yi. To, ai ba magana arewa ko kudu ko yamma ba. Nan kasa arewan ɗin me suka yi muna a kasa? Talauci na nan.
Tare da fatan za ka ɗan rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Cewa su ne 'yan arewa, arewan mai ga hanyoyin mu duk sun lalace, babu ruwa.
Na'am. Na'am, muna tare da kai.
Daga Koko zuwa Zuru suka zo suka tula kasa, wai za a gyara kwalta, shekaru da shekaru ba su yi ba.
Tare da fatan za ka rage sauta kwa talabijin ɗinka.
Ina ɗan jayi ai.
Yawwa.
To, wato magana ne na yaudara, ba maganan shugabancin arewa ko kudu ba. Da ɗan kudu da arewa duk 'yan siyasa duk bugun su guda.
Na'am.
Eh, haka suke yaudara mu talakawa. Mu gani ga kasa mana.
To lalle ka.
Eh, sai an jima, na gode.
To muna godiya.
Wannan kamar yana mai da martani ma wanda ya kira daga Bauchi kenan. Wanda yake maganan ya kamata dan arewa zaɓi dan arewa. Najeriya ba za ta ci gaba da zama haka ban aka ce dan arewa kawai ya zaɓi dan arewa, dan kudu ya zaɓi kudu. To ƙasa ɗaya muke, al'umma ce wato wanda yake dole wannan ya cuɗi wannan, wannan ya cuɗi wannan, kamar hannaye ne guda biyu.
Kwarai da gaske, kowa yana da buƙatan kowa.
Kudu hannu ne, a arewa hannu ne, dole sai an haɗa sai a wanke jiki gaba ɗaya. Wannan dai wani abu ne daban. So kaga misali shi Tinubu, na farko yana da matsala da Awoist, 'yan Awolowo waɗanda suka yarda da Awolowo jini da tsoka. Shi kuma inda kenan wannan zai samu ƙarfi cewa yana auren jikar Awolowo, shi mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo.
Farfesa Yemi Osinbajo.
Ok, ko da ke naga akwai kira ko? Ok, ya yanke. Shi Tinubu da ya zama gwamna kuma Afenifere suka ƙi goya masa baya, daga baya suka nemi su yi rigima da shi. To Ya gigina waɗansu mutane domin saboda ya ƙara ƙarfafa kansa, domin so yanan mutanen da ya gina su zama kamar gimshiki wanda za su ba shi kariya kar ya zurɗe ya faɗo ƙasa.
kariya
Da kuma har yanzu waɗansu su sun je sun yi gwamnoni a wayansu jiha, sai ya zamana yana da ruwa da tsaki akan a siyasar dukkan wata jiha ta ƙasar Yarbawa. Dole a matsayinsa na musulmi wanda ya taso ya zama shugaba, kamar zai mai gurbin Awolowo, dole su bar shi a matsayin ciwon ido, sai haƙuri. Amma kuma sai dai mutanen Awolowo ba san sa, mutanen Awolowo kuma yanzu sun yi karanci. Shi kuma Yomi Asiwaju, in banda yar hular da ya saka irin ta Awolowo, to a tsari addini yake bi, a tsari yana ƙoƙarin daga cocinsa ne, yana ƙoƙarin daga cocin da ya fito ne. To kaga nan ma zai samu babban rukushi a ta wannan yankin kenan.
Ƙalubale.
Shi Tinubu ya samu matsaloli kamar guda biyu a lokacin da ke gwamna. An yi batun certificate wanda yake ba a da tabbacinsa, wanda ma in na tuna lokacin Buhari da ya nuna ya karɓi certificate daga Toronto, daga abinan daga Toronto, aka tabbatar kuma ba haka bane. To shine har wa'insu jaridu suka ce "From Toronto to Chicago". Shi ma aka yi fallasa, wanda har in ka tuna Gani Fawehinmi ya jagoranci muzahara ga kira yawa. To har lokacin aka samu matsala. To kaga wa'annan maganganu, shi ma idan ya zama shine flag bearer, shine ya karɓi tutar jam'iyyar APC, duka za su taso.
Wannan ƙalubale.
Yawwa, kuma za a yi maganan dukansu dai tsofi ne. Na san wanda ya fi su karanci ta wajen shekaru zai ce ku rabu da tsofin nan, ku dawo ku riƙi samari ko kuma dai waɗanda shekarun su kai ƙasa da 60.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Abdul Fattah.
Barka dai, da me ke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Shafi'u ne daga Taraba.
To Malam Shafi'u, menene gudumar ka cikin shirin?
Gudunmawa na kamar yanda su gwamnoninmu na arewa suka fito suka ce suna supporting a zaɓe daga South, ni na ji daɗin wannan abu. Dun bai dace ba a ce ko mu Buhari ya gama shekara 8 mu ce kuma wani ɗan arewa ya zo. Wannan ba mu yi adalci ba. Kuma duk wani abubuwan da muka samu na rashin wa'yansu ayyuka da abunan, ba wai laifin su mutanen kudu, laifinmu ne. Tunda shi ba za mu ce mu ɗaukan laifin Buhari ba, don Buhari duk wasu abubuwa da ya kamata mu ya ba mu 'yan arewa. Dun ba abun da bai bamu ba, abun da ya kamata mu ne mu tsaya a kan. Yanzu ka duba cewa Amaechi ba mutumin arewa ba ne. Amaechi abubuwan da ya tsaya ya ga akan ci gaban arewa ya fi ministocinmu na 'yan arewa. Don
Na'am, to muna godiya tare da fatan za ta kaita.
Iyakaci kawai mu damuwanmu mu fito muna ɓata. To shikenan, sai an ji ku.
To muna godiya.
To kaga lokaci bai ba mu damar mu yi ma shingon 'yan takarar a fiɗa na sarkin fawa ba, amma dai kamar ka iya cewa shi waran gwanki ne a cikin mutanen a ƙasar Yarbawa, shi Ahmed Bola Tinubu kenan. A sai dai idan shi ne ci zaɓen, za a samu fallasa iri-iri, kuma za a yi ta kai kawo wajen 'yan jaridu domin saboda a nemi a rufe waɗansu abubuwa, waɗansu kuma a buɗa su. Sai dai kuma duk da haka ya shige arewa sosai, ya kama gwamnoni a arewacin Najeriya. Shin wa zai ɗauko ya masa mataimakin shugaban ƙasa? Shine dai babban magana. Shi kuma Yomi Asiwaju, waye zai ɗauko shi kuma ya zama masa mataimaki daga arewa? Wani irin mutum ne zai ɗauko? Tabbas zai ɗauko musulmi, amma musulmin kuma daga wani yanki? Daga arewa maso yamma ne, ko kuma daga arewa maso gabas, ko kuma daga arewa ta tsakiya? To kaga duka waɗannan su ne abubuwan da za su bayyana. In kuma Umahi ne ya samu, to shi ma ga matakan da ta ɗauka. Shin ko kuma da ta juye ne da daren nan da yamman nan, ta juye gaba ɗaya a koma wajen wani daban wanda ba a cikin waɗanda aka lissafa? Misali wanda ya zo daga Niger Delta, wanda ake ganin shi kuma a cikin ƙananan ƙabilun ma shi ƙaramin ƙabila ne. To shi kuma domin saboda wani amfani da aka tuna wanda zai ma abubuwan da aka fara. Tabbas idan arewa ta ce ita ce shugaba yanzu, to za ta ci gaba da zama a yanayin da take, sai dai in shugaban ƙasan da aka ɗauko ɗin, wanda ke kaman Atiku, zai zama warin gwanki, ya gano inda illolin da shugabannin arewa suka yi. Kuma ko ɗan kudun ne ka ɗauko, To waɗanda za su ci gajiyansa su ne 'yan arewa da suka goya masa baya ya zama shugaban ƙasa. Waɗannan su ne abubuwa da zaran ka naɗa shugaba, to kai ne mai gidansa. Duk tsiwon da zai yi waɗansu, kai ba zai maka ba. Ya kwammace ya taka 'yan uwansa ya barka kai ka rayu. Wannan duk da abin da Obasanjo yi, yana lura da talakan arewa. Duk abin da ya waɗansu manyan arewa na wajen bayyana ministoci da sauransu, abin da ya ta nuna, na san wane mai cin hanci da rashawa ne, ba zan ba shi ba. Shi kuma talakan arewa bai san haka ba, amma bai nuna na talakan arewa na a zo a gani ba. Bilhassali ma a matsayinsa na Kirista, an yi tsiwa, ya je ya kai hari ma yankin Kirista, ya kai hari ma Zaki Biam, ya kai hari ma jihar Bayelsa. Yawwa, to kaga, amma duk da haka, saboda haka ya kamata su 'yan talakan arewa su fahimta, in suka naɗa shugaba daga wani yanki, to su ne fa iyayen gidan wannan. Duk da tsiwar Obasanjo da saninsa na Najeriya, bai muna na talakawan arewa, domin saboda 'yan arewa su ne iyayen gidansa. Sa'an nan kuma duk yanzu in aka ɗauko ɗan arewa, in 'yan kudu kuma suka goya ma, yanzu ya danganta ga suwa suka ba Atiku ƙuri'u masu yawan gaske. In suka ba shi ƙuri'u masu yawan gaske, su ne fa uwayen gidansa. Saboda kuma an san Hausa Fulani, ko kuma an san Bahaushe ko Bafulatani, ko cikin matansa wanda ta fi ba shi wahala ita fi gyara ma, daɗaɗa ma domin ta so shi. Shi yana son wanda zai ce ni ban bukatan ka, to shi zai riƙa ingiza masa da taku da nuna masa karamci domin ya same shi. Amma yana ga duk wanda ya yarda ya ba shi bai ya goya masa baya cikin lokaci kankani, to fa shi wannan ya samu, ba shi yake ba farautan sai ke ne same shi ba. Abin da zai biyo baya yanzu shine da zarar an kammala abin da ake yau, aka fidda ɗan takarar shugaban ƙasa, to masana waɗanda za su zo su yi fashin baki su bayyana me zai faru, to za su bayyana. Amma inda kallo zai koma sama shine wa za a ɗauko, wa Atiku zai ɗauko ya zama masa mataimakin shugaban ƙasa, wane ne kuma wanda ya ci zaɓe a nan wanda aka fidda domin ya riƙe tutar jam'iyyar APC, shi kuma wa zai ɗauko, wa zai ɗauko, daga ina zai ɗauko? In Tinubu ne, wa zai ɗauko, daga ina zai ɗauko, kuma wani addini zai ɗauka? In kuma wani ne wanda Kiristocin da suka rage ne a ciki, daga ina za su ɗauki mataimakin shugaban ƙasa? Tabbas su an san dole su ɗauki musulmi. Saboda haka idan Osinbajo ne, yana da aiki akan Kiristoci yan uwansa, yana kuma da aiki a wajen musulmi. Su kuma musulman daga ina ɗauko? To yanki zai tasiri, daga ina ya ɗauko mataimakin shugaban ƙasa. Addini kuma zai tasiri. Sannan aikin da zai yi akan musulmai dole bai gaza aikin da zai a wajen Kiristoci yan uwansa ba. Saboda haka kowannen su dai akwai aiki. Saboda haka muna jira mu ga abin da zai faru.
To amma ranka ya ɗaya, a gurguje saboda kasancewar mana da minti 3 da ya rage mana. Ya kake hango makomar ita jam'iyyar bayan wannan babban taron da suke zuwa yau, wanda zuwa gobe war haka ma kowa ya san matsayinsa?
Tabbas za a samu matsaloli masu yawa. Matsalan farko da za a samu babba kuma wanda zai ba da gibi, in Tinubu bai ci zaɓen nan ba. Yawa, domin dama shi ya kashe kuɗaɗensa fiye da dukkan wani ɗan jam'iyya ɗin. Shi ya ba da taimako tun farko aka ci zaɓe, sannan kuma shi ya ba da ƙoƙarinsa yanzu har aka kawo wannan lokaci.
Gaba.
Domin sabida me? In ka dubi jamhuriya ta biyu ta Shagari, abin da ya kada ita shine jaridun kudu farko kenan su suka kada ita. To shi kuma Tinubu ya tare ga Buhari wannan bugu da wajen gidajen jaridu. To kaga shine in bai ci ba. To sannan kuma in mataimakin shugaban kasa bai ci ba, abu mamaki, kuma ba zai jawo jam'iyyar wani rikici ba. To amma kuma ko da shi Tinubu ne ya ce, to za a samu yan wasu matsaloli da yawa, domin shi Tinubu already ya riga ya samu abokanan tafiya. Kaga ba sabon shiga ba ne a cikin abun, ya riga ya samu ina zan aje wannan, waye wannan, waye wannan. To amma kamar idan Umahi ne, to za waɗanda suka rasa za su dawo su yaye shi domin su samu ina za su riƙa, kowa ya samu inda zai riƙe a cikin giwa, kowa ya samu naman da zai yanka a cikin wannan giwa da aka kashe.
Shi ƙarfin Tinubu ana ganin ya yi ƙarfin da shi ma zai iya ɗauko wata jam'iyya, shi karan kansa ya ɗauko wata sabuwar jam'iyya.
Ya yarda da wannan, amma kuma shin zai ci ɗin in ya ɗauko wata jam'iyya?
Shine zai tasiri.
Bugun farko da za a masa shine yanzu idan ya rasa wannan, duk kuma wata jam'iyya da ya koma, to bai da tabbacin cewa zai ci zaɓe.
To menene shawarin ka ga al'umma?
Su zira ido su duba. Yanzu kan nasu ba nasu ba ne, sun miƙa, sun Sun miƙa delegate.
Abun yana hannun delegate.
Yanzu delegate su ne za su abuna, kuma delegate shi kuma yana da ubangida. Ubangidansa shine wanda ya turo shi, ɗaya ubangidan kuma shine naira.
Lalle kan iyayen gida biyu kenan.
Iyayen gida biyu. To saboda haka wa zai zaɓa?
Na'am.
Yawa, saboda haka in ya bijire ma gwamnan sa yanzu, in gwamnan zai sauka ne, kaga kenan ko ya bijire ba damuwa, gwamna shi kansa zai sauka nan da yan watanni masu
kuma gwamna mai neman karo na biyu ne haka ko
Yawa, to kaga kenan saboda haka matsalan akwai kaman Kano, ba kaman Kano kaga sun san gwamnatin zai gwamnan zai sauka, kaman Katsina, kaman Jigawa, duk sun san.
kaman Katsina, kaman Jigawa.
Saboda haka delegate yau, a daren yau delegate shine sarki. Amma shi kuma mai gidansa shine kuɗi. Da aƙida. To shin akwai siyasar aƙidan ne ko babu? To wannan shi ma sai a duba. Wannan dai kawai yanzu su 'yan Najeriya su riƙe casbahan su, 'yan Najeriya su shiga wajen addu'o'i su ga yadda za a ƙare.
To ranka daɗe, ina godiya sosai matuƙa a madadin gidan wannan talabijin na kowane lokaci da kake bamu wato lokacinka da kuma irin gudunmawar da kake bayarwa, musamman masu kallon mu da irin yadda muke ganin wato a kusan martaninsu, ma'ana kwamentinsu da suke ta yabawa akan irin shirye-shiryen da suke. Muna godiya sosai tare da fatan wala Allah bayan shi wannan taro din, idan mun samu duk wanda aka ya samu, za mu iya ɗauko wato a kusan mu sanya shi a faifai, mu duba shi da nauyinsa da kuma gwada shi da sauran wato kwanjin sauran su waɗannan wanda sauran a jam'iyyu. To muna godiya sosai sosai. Masu kallon mu, an ce laifin daɗi karewa. Da ni da ku na san cewar mun kurbi wani wato wani ilimi na daban wanda watakila ma ya cewa mun jima ba mu ji ba, ko kuma mun jima ba mu karanta littattafai ba. Wani abun an tada mu, wani kuma abun an gaya mana shi sabo ne a gare mu. To tare da fatan za mu ɗauki wannan a matsayin abin da yake mahanga, mu hango irin ababen da suke faruwa a Najeriya. Kada a yi amfani da matasa wai wajen domin lalata wasu harkoki na rayuwa, domin a cikin halin da ake ciki, 'ya'yan siyasa, ku yi ji tsoron Allah, ku daina yin amfani da siyasa kuna haddasa kabilanci da kuma rikicin kabilanci da rikicin addini. Ku yi siyasar ku, ku bar talaka su rayu rayuwa da suke so da kuma irin wanda Allah ya riga ya tsara musu. Tare da fatan amana da hukumar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na jagoranci shirin nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin jin wani sabon shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da